Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Masu zanga-zanga sun fito kan tituna a Uganda da kuma a harabar majalisar dokoki game da yunkurin baiwa shugaban ƙasar damar tsayawa takara a wani wa'adi na shida. Rundunar sojan saman Najeriya ta musanta raɗe-raɗin da wasu ke yaɗawa cewa ta tura jiragen yaƙi kudu maso gabashin ƙasar ne domin farma masu fafutukar kafa ƙasar Biafra. An gudanar da zanga-zanga a Uganda a cikin majalisar dokokin ƙasar da ke babban birnin ƙasar na Kampala da wasu kuma sassan ƙasar a yau ɗin nan. Batun da ya haifar da zanga-zangar dai shine yunkurin da ake na canza kundin tsarin mulki domin baiwa shugaba Yoweri Museveni damar tsayawa takara a wa'adi na shida. Dole ta sa sai da aka ɗage zaman majalisar dokokin a yau ɗin. Ga rahoton Aishatu Musa.
Waɗannan ɗaliban sun yi biris da kashedin da 'yan sanda suka musu inda suka hito zanga-zanga. Ba tare da ɓata lokaci ba, dakarun tsaro sun mayar musu da martani. An gudanar da ƙananan zanga-zangar kuma a faɗin Uganda sakamakon shirin da jam'iyya mai mulki ke yi na tsawaita wa'adin mulkin shugaba Yoweri Museveni. In ji 'yan adawa, bayan shekara 31 ya kamata ya sauka.
Muna so mu kafa tarihi a ƙasar nan na cewa mu ne a gaba-gaba, mu ne muka jagoranci kawar da wannan gwamnati.
Cin hanci da rashawa sun yi yawa, hanyoyi sun lalace, asibitoci babu kyau. Shawarata ga Museveni ita ce ya bar mulki kawai.
A majalisar dokoki, 'yan majalisar da dama sun nuna nasu ɓacin ran. An sa ran cewa jam'iyya mai mulki za ta fara shirin kawar da sharaɗin yawan shekaru ga mai neman shugabancin ƙasar don Mr. Museveni ya yi takara a zaɓe mai zuwa. To sai dai hakan bai yiwu ba. Mataimakin shugaban majalisar ya ɗage zamanta. Wasu 'yan majalisar daga ɓangaren adawa sun ɗaura jan ƙyalle, sannan suka sha alwashin gwabzawa tare da zubar da jini. Magoya bayan shugaban ƙasar sun dage kan cewa ba su da rinjaye.
It is true, there are people who say the president.
Gaskiya ne, akwai masu cewa kada shugaban ya ƙara yin takara. Ina gaya muku cewa 'yan tsiraru ne. Yawancin jama'a na cewar zai iya yin takarar.
Gazawar jam'iyya mai mulki wajen gabatar da buƙatarta a majalisar dokokin yau na nuna cewa shirin gwamnatin na sauya kundin tsarin mulkin ƙasar abu ne da kamar wuya.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A karan farko cikin kusan shekaru 2, Koriya ta Kudu ta amince da tura kayan agaji makociyarta Koriya ta Arewa, duk da cewa Pyongyang ɗin ta ci gaba da inganta makaman nukiliyarta. Seoul ta ce za ta ba da tallafin dala miliyan 8 domin tallafawa shirye-shiryen Majalisar Ɗinkin Duniya da suka shafi ƙananan yara da mata masu juna biyu da kuma inganta samar da magunguna a ƙasar. Hukumar kwastam a Najeriya ta kama bindigogi 470 da aka shigo da su cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba daga ƙasar Turkiyya. Hakan na zuwa ne kusan mako guda bayan bankaɗo wasu bindigogin sama da 1,000 a tashar jiragen ruwa da ke Legas. Wannan kamu dai ya biyo bayan wani umarni da aka bayar na bincika dukkanin kayayyakin da aka yi shigowa da su cikin ƙasar daga ƙasar Turkiyyan. Ana fargabar cewa gwamman 'yanci ranar Afirka da ke ƙoƙarin isa Turai daga Libya ne suka nitse a ruwa bayan jirgin ruwan da suke ciki ya nitse a gabar tekun Libya. Wani mai magana da yawun sojin ruwan Libyan ya ce man jirgin ne ya ƙare kusa da garin Zuwara kafin daga bisani ya kife. An dai samu gano gawawwakin mutane takwas da kusan mutane 30 da ke da sauran numfashi. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta tura jiragen yaƙi kudu maso gabashin ƙasar ne a wani ɓangare na atisayen da sojojin ƙasar suke yi, amma ba don tafarma masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra ba. A hira da Isa Khalid, babban hafsan sojin sama na ƙasar Air Marshal Sadiq Abubakar ya ce ko kaɗan girke jiragen yaƙi a yankin ba shi da nasaba da fafutukar neman kafa a ƙasar ta Biafra.
Abin da muke a can ba wani abu sabo ne ba. Motsa jiki na aikin soja al'amari ne wanda ke gudana yau da kullum. Kuma mun yi irin wannan motsa jiki a Gusau da rundunar mayaƙan ƙasa a wannan shekara, wancan shekara da ya shige. Kuma mun yi irin wannan motsa jiki exercise da rundunar mayaƙan ƙasa A wajajen Nuwamba, Disamba na shekarar da ta shige.
To amma mutane da dama suna shakku ganin yadda kuna wannan aiki na daidai lokacin da ake samun tankiya tsakanin 'yan wannan ƙungiya ta IPOB da kuma sojin Najeriya, don haka wasu na ganin kun je ne domin tunkarar waɗannan 'yan IPOB.
Al'amarin rawan daji na soja ba wani abu ba ne, mutane bai kamata su dinga alaƙa shi da wani abu ba. Kulliyomi muna wannan abu, kuma kowane lokaci. Na baka misali na Gusau, shi kuma me yasa za a ce aka yi wannan ana neman alaƙa shi da wani abu? Rawan daji na soja aiki ne wanda yake a kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba ma sojoji dama da su kare mutuncin Najeriya, su kare rayukan 'yan Najeriya, su kare jinanen 'yan Najeriya, su kare dukiyoyin 'yan Najeriya. To ta yaya za a yi wannan karewan? Sai ana yi ana rawan daji from time to time saboda ka daɗa tabbatar da irin tsarin abubuwa da kake, ba wai yana da alaƙa da kome ba.
Kamar waɗanne irin kayan aiki kuka kai a wannan yanki na kudu maso gabashin Najeriya?
Wannan abin da ake yi a kudu maso gabancin Najeriya baya da wani abu na harbi a ciki, just dai kawai exercise ne. Kuma jiragen da muka kai, mun kai Alpha Jets namu guda biyu, kun kuma mun kai jirgi mai saukan angulu, shi ma yana gun guda ɗaya, saboda taimakawa mu iya gane ko an samu nasarar wannan motsa jiki da ake.
To madalla, yayin da ake ci gaba da zaman da sassan Najeriya daban-daban sakamakon batun na Biafra, gwamnonin jihohin arewacin ƙasar da suka kai ziyara kudu maso gabashi sun ce ziyarar tasu ta yi armashi. Ɗaya daga cikin gwamnonin, Aminu Waziri Tambuwal, ya shaida wa BBC cewa 'yan arewa da ke zaune a can sun ji daɗin ziyarar tasu.
A babu shakka sun ji daɗin zuwan da aka yi, kuma sun ƙara tabbatar mana cewa musamman su al'umma da arewa da ke zaune can, cewa gwamnonin da jami'an tsaro sun yi rawar gani wurin ganin cewa an samu zaman lafiya, kuma al'ummar da suke zaune tare da su da yawansu sun ba su mafaka a cikin gidajensu, sun kira su, sun zaune da su a cikin gidajensu don su tabbatar da cewa sun samu tsaron lafiyarsu da kuma dukiyarsu. Saboda haka kowa ya ji daɗin wannan zuwa da muka yi, kuma mun ƙara sadar da su da shugabannin gwamnati don samun ci gaba da haɗin kai da zaman lafiya. Zaman mu yadda muke a Najeriya al'amari ne daga Allah, kuma Allah baya kuskure. Yawan mu da zaman lafiyar mu in muka ɗinke shi zai ƙara mana kadari a idanun duniya, amma raguwan mu ko mu ragu zai gurgunta wannan kadarin da muke da shi yanzu a idanun duniya da kuma ci gaban mu a matsayin mu na al'umma.
To yanzu kuma sai wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA na binciken zargin da ake yi wa Chelsea da Manchester City na ɗaukar matasan 'yan wasa. FIFA dai yana da tsauraran ƙa'idoji na ɗaukar 'yan wasa masu shekaru 18 ko ƙasa da haka domin hana ci da guminsu da kuma safararsu. Amma dukkanin kulablukan biyu sun hakikance cewa ba su yi laifi ba. Chelsea ta amince da wasu sharuɗa tare da Atletico Madrid na sake komawar Diego Costa zuwa kulob ɗin na Spaniya. Dan wasan haifaffen ƙasar Brazil ya haɗe da Chelsea daga Atletico akan kuɗi har sama da dala miliyan 43 a shekaru ukun da suka gabata. Sai dai a wannan kakar wasannin ɗan wasan gaban ya bayyana cewa yana fatan sake komawa Atletico. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar Saliyo kuwa ta zargi shugabar hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Isha Johansson da cin amana ofishinta da kuma almubazzaranci da kuɗaɗen al'umma. An tume ta da aikata laifuka shida kamar yadda aka tume sakatare janar na hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Chris Kamara. Johansson dai ta musanta zarge-zargen da ake mata. To za ku samu dukkanin waɗannan labarin ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da masayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗansa, a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.